Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Na marubuciya Hauwa S. Zaria, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Duk tana maganar ne tana hawaye. Kin rantse da Allah fa kika ce, Ruki? Idan har ƙarya kika min, kin san ba zan yafe miki ba ko? Wallahi ba ƙarya ne ba. To shikenan, share hawayenki. Matso nan mu kwanta. Jin hakan ya sa Ruki har da sheshshekar kuka. Jawo ta yayi ya rungume ta yana faɗin, ya isa haka. Da safe bakin Ruki har kunne, tun da sassafe ta tashi ta haɗa wa Zahraddeen breakfast. Lokacin yana ɓangaren Hajiya, tun da ya dawo daga masallaci shi da Abba ya shige bai fito ba. Zama ya ɗakin Hajiya shi da Abban da ita kanta Hajiyar suna hira. Abba ƙarami da yake yawa ɗakin Hajiya ya kwana, har da shi ake hira, duk da baya iya magana. Abin da suke faɗi ne yake iya faɗi. Kalmar da ba ta yi masa tsauri ba, idan Abba ya faɗi shi ma sai ya faɗi. Ruki na gamawa wanka ta sha ta yi kwalliya cikin ƙananan kaya, falo ta fito ta zauna tana jiran ya fito. Zainab na buɗe ƙofa suka yi ido biyu da Ruki. Ganin Islaha a hannun mamanta, a guje Ruki ta miƙe zuwa gun Zainab tana faɗin, "Oyoyo my daughter." Aisha da ke ɗakinta tana jin hakan ta buɗe ƙofa ta tsaya daidai bakin ƙofar ta tana kallo. Zainab da ake yi don ita galala ta tsaya kallon Ruki. Ruki na isowa hannu ta miƙa za ta amshi Islaha. Islaha na ganin za a amshe ta ƙanƙame mamanta ta yi ta ƙi yarda. Haba my daughter, kada ki bari su o'o su yi mana dariya mana. Da ƙarfi ta fusgo ta daga hannun mamanta. Islaha na ganin hakan ta hau bori tana wuntsule wuntsule. Garin hakan ta finciko ma Ruki a cuci mazanta ya faɗa a ƙasa. Ganin kan babu komai ya sa Aisha kwashewa da dariya tana faɗin, an dai ji kunya. Ashe ma duk uban a cuci mazan da ake yi shegiya kan babu komai kamar kan kwakwa. Ita ma Ruki da yake ta iya bariki faskewa ta ce wa Zainab, amshe tana gyara a cuci mazana da shi na ruɗi babanki yarinya. Zainab na amsar ‘yarta ta koma ɗaki haɗi da rufe ƙofar. Wallahi an dai ji kunya, karuwa da kan kwakwa. Daidai daɗin uban dai uban wata ma ya zo nema daidai. Daɗin abin dai uban wata ma ya zo nema dan dai ma ban ba da haɗin kai ba ne ba. Ba dai ubana ba sai dai ubanki. Hango Zahraddeen ne yana ta ƙarasawa, da sauri ta koma cikin ɗakinta. Zahraddeen yana shiga ɗaki Ruki ta haɗa masa ruwan wanka. Kafin ya fito ta kawo masa abin breakfast, bayan gama shiryawa ya karya, a gurguje ya fita tana rungume da shi. Leƙa ɗakin Zainab kawai ya suka gaisa, sannan ya leƙa ɗakin Aisha ita ma suka gaisa. Sannan ya fice, Ruki na rungume da shi har bakin mota. Yau girki ya dawo gun Aisha, tun azahar take kicin tana aikin abinci saboda yanzu ba daɗewa yake yi a kasuwar ba. Kafin 5 na yamma Aisha ta gama komai ta yi wanka ita da yara. Around 6 o'clock Zahraddeen ya dawo gida. Zainab da ke zaune a falo ta ce, ka dawo? I kawai ya ce ba tare da ya tsaya kallon ta ba. Ita ma ganin hakan ya sa ta ɗaukar yaran da suka koma ɗaki. Yana shiga Aisha ta tare shi da fara'arta ta rungume shi, shi ma murmushi ya haɗi da rungume ta. Ta yi masa sannu da zuwa. Bayan ya tuɓe ne ta haɗa masa ruwan wanka har ta kawo abincin ya ce a'a, ta bar shi sai ya dawo daga masallaci sannan zai ci. To shikenan kawai ta ce, har za ta kauce Zahraddeen ya riƙe mata. Ya riƙe ta ya jawo ta jikinsa. Aisha tana zaune a jikin Zahraddeen. Lokacin yara duk suna bacci. Zahraddeen ya ce, yauwa Aisha. Dama wata magana nake so mu yi da ke. Na me fa? Dan Allah Aisha, wata irin rayuwa kike so ki ɗauka wa rayuwarki? Me kuma nai? Babu abin da kika yi, amma wallahi kwata-kwata bana jin daɗin hakan. Idan ban da abinki, wa ya ce miki ana yarda da ƙawa? Wace ce kuma ƙawa, Zahraddeen? Ce min fa aka yi idan na fita tara ƙawaye kike yi. Iyi, waye ya faɗa maka hakan? Ni ba faɗi na ce ki ba. Tambayar ki kawai ne. Miƙewa ta yaɗi da cewa, ina zuwa. Fita ta zuwa ɗakin Zainab. Zainab na zaune Aisha ta shigo da sallama. Zainab ta ce, Aisha lafiya? Tunda ba shiga ɗakin ta take yi ba. Zahraddeen ne yake kira. Zahraddeen kuma? I.
Allah ya sa dai lafiya. Miƙewa ta ce mu je. Aisha na gaba, Zainab tana baya, suka fita zuwa falo. Zahraddeen yana jin muryarsa a falo ya miƙe ya fito. Shi ma. Ganin Zahraddeen ya fito ya sa Zainab samun gu ta zauna. Shiga ɗakin Ruki Aisha ta ce, fito tsohuwar munafuka. Jin hakan ya sa Zahraddeen miƙewa yana kiran Aisha. Ruki ta ce babu inda za ta. Wallahi sai kin fito. Aisha, me haka ne kike yi saboda Allah? Wa ya ce ki zo ki fito da mata a ki zo ki fito da ita a ɗakin? Wallahi babu inda za ni sai ta fito. Ni ma kuma babu inda za ni dan baki isa ba wallahi. Aisha, wai ba da ke nake yi ba ne? Ko ban isa da ke ba ne? Ka isa, amma wallahi sai ta fita. Idan har na isa da ke to ki fita a ɗakin nan. Ni zan fita, amma wallahi ita ma ta fito. Na ji, fita dai. Aisha tana fita Zahraddeen ya ce ke ma shige mu je. Zainab na zaune idan ta tanka ƙasa ya tanka. Aisha da ke tsaye gefe ta ce, wace munafukar ce ta ce idan Zahraddeen ya fita ina tara ƙawaye? Zahraddeen da ke tsaye ce Aisha, wai me kike yi haka ne? Karab Ruki ta ce ni ce nan na faɗi au. Daman na san sai ke baƙar algunguma. Asiri ne dai ba zan fasa tona miki ba. Aisha kenan. Yadda kika san tawa haka ni ma na san naki. Idan kin sani sai me, alhamdulillah. Duk abin da zaki faɗi bana shayi saboda na san ban taɓa karuwanci ba. Mijina bai taɓa kama ni da kwarto ba. Na faɗi na ƙara, karuwa kawai. Tsawa Zahraddeen ya daka musu sannan suka shiru. Juyowa ya gun Zainab ya ce Zainab na'am. Dan Allah ina so ki faɗi gaskiya. Dan Allah idan ba ni su waye suke zuwa gun Aisha? Ni ma ban sani ba. Kamar ya baki sani ba? Idan na fita ke ma fita kike yi komai? Babu inda nake zuwa, wani lokacin ina ɓangaren Hajiya ne, wani lokacin kuma ina ɗaki kwance. Ina za ki sani tsohuwar munafuka algunguma? Ina za ki iya faɗi tunda bakin ku ɗaya ne? Banza mara zuciya wata bata san right ɗinta ba. Allah ya raba ni da zuciya irin naki wadda bata da kima da mutunci a gun mijin da kike zamansa. Zaman ki da shi ba sai dai ya miki ciki ki haihu. Jin hakan ya sa Zainab miƙewa ta bar gun haɗi da fashewa da kuka. Hannu Zahraddeen ya sa ya ɗauke Aisha da mari, duk da haka bakin Aisha bai mutu ba. Ta ci gaba da cewa Allah ya raba ni da auren cushe. Mutum da shi da kashi ɗaya yake a gun miji. Sake ɗauke ta da mari Zahraddeen ya yi, ganin hakan ya sa Ruki kwashewa da dariya. Juyawa da Aisha za ta yi ta haye Ruki da dambe. Zahraddeen ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya raba su amma ina. Kun san an ce dambe sa'a ne ba ƙarfi ba ne ba. Da Allah ya ba wa Aisha sa'a ta haye Ruki babu abin da take hari sai Brazil ɗin ƙulin da aka ciko da shi, tunda ta samu ta cifko shi bata sake ba sai da ta tuge shi kan Ruki ya dawo ƙwaranƙwan sai dai abin da ba za a rasa ba. A lokacin Zahraddeen ya samu ya ɓamɓaro Aisha daga Ruki. Aisha ta ci gaba da cewa karuwa mai kan kwakwa. Ganin hakan ya sa ta shiga kicin ta ɗauko wuƙa a guje ta yo gun Aisha. Ganin hakan ya sa Aisha sa gudu, shi ma Zahraddeen a guje ya bi ta. Ita ma Ruki a guje take bin Aisha. Shan gabansu Zahraddeen ya yi ya tsare bakin ƙofar Aisha. Ruki tana zuwa. Tokari ya kai mata wuƙar ya faɗi, duk da haka ƙoƙarin shiga ɗakin take yi. Zahraddeen ya ɗauke ta da mari sannan ya ci gaba da tokarinta. Duk da haka bata daddara ba, ƙoƙarin kutsa kai take yi. Ganin hakan ya sa Zahraddeen rufe ta da duka kamar Allah ya aiko shi. A guje Ruki ta nufi ɗakin ta da cewa wallahi sai na yi ajalinta. Ganin ta shiga ɗaki ya sa Zahraddeen shigewa ɗakin Aisha haɗi da rufe ƙofar da ki, ko kallon inda take bai yi ba. Amma ya shige toilet ya yi alwala saboda an riga an idar da sallar isha'i, duk yana gida gun rabon faɗa. Yana gama alwala fitowa ya fara sallah, ita ma miƙewa ta zo ta yi alwala ta zo ta fara sallah. Suna idar da sallah Zahraddeen ya ce dan Allah ki tashi ki kawo min abinci. Masifaffiyar banza kawai. Ba tare da ta tanka ba ta miƙe ta je ta ɗauko masa ta kawo, yana ci yana hararta. Ganin hakan ya sa ta je ta kwanta ita da yara, shi ma yana gamawa kwanciya ya yi a rigingine. Tunani kala-kala yake yi, ganin shirin ko motsi baya yi sai dai ya yi ɗan ƙaramin tsaki kawai. Aisha ta ce Zahraddeen lafiya? Banza da ita yi. Zahraddeen da kai ba nake yi. Kin fi kowa sani. Yanzu saboda Allah Aisha irin sakayya da zaki min kenan na me kuma? Me kuma na yi? Duk wani masifa idan ya tashi a gidan nan ke ce saboda Allah me Ruki ta yi miki haka da har kika tsane ta? Wani irin kallo ta yi masa haɗi da murguɗa baki tana cewa na ɗauka wata maganar arziki ne, ashe maganar wannan banzan ne ma. Ruki, Rukin ce banza Aisha? Wallahi banza ma ya fi ta a gona, banza kawai karuwa mai kan kwakwa.
Wai ke Aisha, me yasa kike kiranta da mugun suna haka? Wallahi na rantse da Allah karuwa ce, da aurenta fa take bin maza. Ba abin mamaki ba ne ma idan aka ganta da HIV. Kai, Aisha, abin har ya kai ga haka? Ni dai dan Allah Aisha na fi so ki yi haƙuri, ku zauna lafiya dawa. Allah ya sawwaƙe. Wallahi idan har ka ga gidanka ya zauna lafiya, to wallahi ta bar gidan nan ne. Aisha, mene? To wallahi baki isa ba, daga ke har ita zama na kuke yi. Babu wadda ta isa ta kori wata tunda duk kanninku a ƙarƙashi na kuke, don haka wallahi ba zan lamunci wani iskanci a gidana ba. Aha, sai baka yi. Ni dai abu ɗaya na sani, wallahi sai ta bar gidan tunda ba gidan ubanta ba ne. Shegiya karuwa kawai. Dan Allah ki min shiru, mai shegen bakin tsiya. Inda ki min shiru, mai bakin tsiya kawai. Inda a ce bana nan, ai da sai dai waninki kuma baki ba. Allah ya sawwaƙe, ai ko ɗazun saboda ta zo min ba shiri ne, amma wallahi yanzu a shirye nake, a kowane lokaci ina jiranta. Shiru Zahraddeen yayi yana kallon bakin Aisha, ganin ta nace ya sa shi cewa, Aisha ta, kin ga zo ki ji wata magana. Jawo ta ya jikinsa saboda a lokacin yara duk sun yi bacci. A hankali yake bugun cikinta, Aisha ta kenan. Dan Allah ina kika samo irin wannan labarin haka Aisha ta? Ba zan faɗi ba saboda ko da na faɗi maka na san ba yarda za ka yi ba. Haba matata ta kaina, me zai hana? Ka sani ne? Ina Ramlat ɗin na classmate ɗinmu? Wacce kenan fa? Wacce ranar kandi ɗinmu ta ce sai dai ta shiga tsakiya mu yi picture da ita? Ok, yanzu na tuno ta. Ka san ita ma ta yi aure ai, iya haka dai na ji. Yauwa, to ƙanwar mijinta take kishiyan mamar Ruhi ai. To sai kuma aka yi yaya? A nan ne na ji labarin duk abin da Ruki ta aikata wa mijinta. Ke fa Aisha, kin san yadda duniya take, ba na son ƙananun fa magana. Wallahi na rantse da Allah, kuma idan ka ce ƙarya ne, ka je ka binciko gaskiya ka ji. Aisha kenan, Allah da gaske, kuma har yanzu tsohon mai gidanta neman ta yake yi, bai ganta ba. Kuma wallahi har yanzu ba haƙura yayi ba. Inda ya san tana nan da ya zo ya kama ta. Kai fa Aisha, saboda me? An ce sata ta yi masa a lokacin da asirinta ya tonu, suna cikin shari'a cikin dare ta je da wasu maza wanda bai san su ba suka ɗaure mijin suka kwashe masa dukiyarsa. Kuma fa baka san wani abu ba. Da maƙwabcinsu take kwatanci. Ke dan Allah. Ke dan Allah. Na gaji da jin tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Au, haka ka ce? To shikenan. Ai ba a wa mai rai ƙarya. I na ji dai, tashi min a jiki haka kuma. Zainab da ke ɗaki ta ci kuka har ta gaji, amma a ganin ta Zahraddeen ne yake faɗi musu irin wannan maganar. Da safe koko da Zahraddeen ya shiga gaisawa da ita, fuska a ɗaure take amsawa, ko kallonsa ba ta yi ba. Yana fita ɗakin Ruki ya shiga, zama ya a bakin gado sannan suka gaisa. Har Ruki ta miƙe ya ce, dawo ki zauna. Dawowa ta yi ta zauna sannan ya ce, Ruki na'am. Me yasa kika yi min ƙarya? Ƙarya me kuma? Ina ce magana ya riga ya wuce. Ki saurari maganar da zan miki kuma ina so ki faɗa min gaskiya. To ina sauraron ka. Me ya haɗin ki da maƙwabcin tsohon mijinki? Wanne kuma? Kin fi kowa sani. Raurau ta da ido sannan a take ta creating ƙarya. Ito, ka san mijina ɗan siyasa ne, to shine wata rana baya gari ya je yawon siyasarsa. Cikin dare barayi suka shigo gidan, ido kawai ya zuba mata. Ganin ta yi shiru ya sa shi cewa, ina sauraron ki. Shine ina jin motsin shigowarsa a guje na bi ta ƙofar baya na faɗa gidan maƙwabta. Shine na samu fa na tsira. Ruki, ina so ki ji tsoron Allah. Kuka ta sa tana cewa, wallahi na rantse da Allah idan ma gani kake yi kamar ƙarya nake yi to bari na kira mamata ka tambaye ta. Cikin kuka ta miƙe ta ɗauko wayar tare ta fara dialing number. Da sauri Zahraddeen ya amshi wayar yana faɗin, daga magana kuma sai ki ce za ki kira Hajiya. Tana shashshekar kuka ta ce, gani nai kamar baka yarda da ni ba. A ba haka ba ne, ni dai abin da nake so da ke shine dan Allah duk abin da zaki yi ki ji tsoron Allah insha Allah. Yauwa, kuma dan Allah Ruki ki yi haƙuri akan abin da ya faru jiya tsakaninki da Aisha, kin ji? Kawai ta ce, dan Allah ai na ce ki bi ta ku zauna lafiya please. Na bi ta fa ka ce? I mana, saboda zamanta nake yi a gidan ko me? Ba zamanta kike yi ba, amma kin san ita ce babbar ku ko? Allah ya sauwaƙe, wallahi ni da ita ai yanzu muka fara shege kafasa.
Kuma wallahi duk abin da ta yi min sai na rama. Ban isa da ke ba kenan? Ka isa, amma fa sai na rama. To shi kenan, wanda ya fasa. Fita ya yi zuwa ɗakin Hajiya, yana fita zama Ruki ta yi a bakin gado, a zuciyarta tana cewa ita ce baƙar shegiyar da take samun ita wannan baƙar shegiyar a ina take samun cikakken labari na haka? Ko dai wani take sawa yake mata bincike a kaina, amma ba komai, zan yi maganinta. Na gwammace sanadiyyar hakan na bar gidan, dan na ga kamar baya son laifinta. Aisha fitowa daga ɗakin da ta yi zuwa kicin za ta haɗa wa Zahraddeen breakfast, tana shiga Ruki ta ji tana jin motsi a kicin, ita ma ta fito. Ta tsare bakin ƙofar kicin ɗin ba tare da ta yi magana ba. Duk da Aisha ta ganta ta gefen ido, banza ta da ita kamar bata ganta ba. Bari ta yi sai da ta zo fita sannan ta sa hannu ta ingije ta sannan ta sa kai. Miƙewa da Ruki ta yi, fisgo Aisha ta suka ci gaba da damben su. Abba yana fitowa daga ɗakin Zainab. Aisha ta ture Ruki, kaɗan ya rage ta faɗa wa Abba, Allah ya sa Zainab tana biye da shi. Ita ma ture su ta suka faɗa can gefe, sannan ta ja ɗanta suka koma ɗaki. Zahraddeen yana ɗakin Hajiya amma hankalinsa bai kwanta ba, ganin faɗuwar gaban yayi yawa ya sa shi miƙewa ya baro ɗakin. Yana isowa ganin su suna baƙin aiki bai tanka musu ba, ɗakin Aisha ya shige ya ɗauko belt. Ya zo ya fara zuba musu. Ruki na ganin ita ya fi duka ya sa ta riƙe belt ɗin, babu yadda bai ba akan ta saki amma ta ƙi. Ita kuma Aisha ta hakan ne ta samu cin galabar Ruki. Duk abin da suke yi Zainab na ɗaki tana jin su. Aisha tana daina dukan Ruki. Bata daina dukan Ruki ba, Zahraddeen da ke tsaye bai mata magana ba sai dai ba ƙoƙarin ƙwace belt da yake yi. Zuciyar da ya ɗibi Ruki, sakin belt ɗin ta sannan ta sa hannu ta hankaɗe Aisha. Aisha ta je ta faɗa a jikin ƙofar Zainab, ƙofa ya buɗe. Dama baki ta sa ba, turawa kawai ta yi. Zainab da ke akan kushin da sauri ta jiyo, ganin Aisha ce tsaki kawai ta yaɗi da juya mata baya. Ruki ta so bin Aisha Ruki ta taso bin Aisha ta samu ta haye ta, amma Zahraddeen ya hana. Kukan kura ta yi ta ƙwace ta yi kan Aisha. Zainab na ganin haka miƙewa ta yi ta su da sauri hannu ta sa ta hankaɗe Ruki, ta je ta haɗu da kushin ɗin da ke falo. Aisha da ke yunƙurin bin Ruki, Zainab ta ɗauka shigowa za ta yi. Don samun mafaka, hannu Zainab ta sa ta tura Aisha ita ma sannan ta sa key ta rufe ƙofarta. Tura Aishan da Zainab ta Aisha ta je ta faɗa jikin Ruki. Ruki da ke ƙoƙarin miƙewa ta yau kan Aisha, haka ta sake komawa da ƙarfi ta buga kai a tiles. Da sauri Zahraddeen ya finciko Aisha zuwa ɗakin. Ganin hakan ya sa Ruki juya faɗan kan Zainab. Zagi inda take shiga ba ta nan take fita ba, duk abin da Ruki ta faɗi sai Zainab ta maida mata. Jin haushi yana kama Zainab ta ce, "Dan Allah ja ki bani guwa wuyar banza algunguma da kika yi wa wanda ya kamata ki yi. Da kin yi wa wanda ya kamata ki yi wa ba za ki yi ba sai wanda bai kamata ba. A gabana fa har karuwa aka kira ki da shi amma babu abin da kika yi." Buɗe bakin Ruki ta ce, "Uwarki ce karuwa banza mara tushe mara asali. Karya mara zuciya wadda da ke da babu duk ɗaya ne a gidan mijin da kike zamansa. Bai san darajarki da mutuncinki ba, jakar banza kawai wacce bata san right ɗinta ba." Zainab ta ce, "Uwarki ce jaka dabba. Wallahi Ruki duk abin da zaki yi ba zan ga laifinki ba. Dalili kuwa shine gabaki ɗaya rayuwarku da haram aka gina shi." Uban wa ya ce miki haka? Ubanki ne shegiya karuwar banza mara lasisi. Ba ubana ba dai sai dai ubanki Musa mai tumbin haram. Zainab yana fitowa ya ce ya isa haka, duk da haka ba su bari ba. Zainab, ke ba na so na sake jin bakinki. Ganin Ruki bata daina zagin mata iyaye ba yasa ita ma bata daina mata ba. Da haushi ya kama Zadin, kafa ya sa ya bige ƙofar ta buɗe. Yana shiga ya hau Zainab da duka. Zainab ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Shi kuma bai daina dukanta ba. Ganin zai mata illa ya sa ta kamo masa gaba ta murɗe yana duka haɗi da cewa ba za ki saki ba. Ita ma kuma Zainab tana ja tana kuka. Abba dawowarsa su ma suna kuka suna mamansu duk inda ta bi da Zahraddeen, duk da jikin Zahraddeen ya sanyi saboda ja da take masa ba na wasa ba ne, amma bai daina ƙarfin halin dukanta ba. Sai da ta tabbata ko da ta sake shi babu abin da zai iya sannan ta sake shi. A guje ta rarumi hijab da yaranta ta bar gidan. Tana saki wani irin zufa ne ya karye masa har juwa yake gani gun ya samu ya zauna tukun. A ranar kasuwar da bai je ba kenan. Da ƙafa Zainab ta yi tafiya har ta isa gidansu, tana shiga falo suka yi karo da Inna.
Ganin yadda jikinta yayi ya sa Inna yankewa da salati, ita ma Zainab da ke tsaye kuka kawai ta sa. Inna ta kama ta suka zauna. Babu irin tambayar da Inna bata yi wa Zainab ba, amma babu abin da Zainab ta ce sai kuka. Ganin hakan Inna ta ce ta shige ciki ta kwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.